Yarinya in aka aure ta, to da ta ga miji zai mai da ita baiwa, to ta mai da shi bawa. In ya kai hannu ya mare ta, gaura wata.
Gidan Zawarawa.
Mazan ne basu da tabbas, yanda kika san a teburin cata aka ciyo su.
An yi miki faɗan kira mana. Ni kike gaya wa haka?
Me kika yi ma kike tambaya ta?
Amma ba ki sanin cewa ki kungurma jahila bace ta yau.
Kana ji tana ce maka wai shi ma ya fasa?
Gidan Zawarawa, cakwakiya da turka-turka cikin sa lallai zai bambance maka menene bambancin zawara da kuma 'yan mata. Haka zalika idan aka samu kunnen kashi, menene dalilin haifar da su? Gidan Zawarawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta cuce ni, ta kashe min aure.
Kai ma Allah ya shirye ka, dan kai ma din kana buƙatar shirya.
Ni abun Allah nake neman tuba, ba gun wani ƙato ba.
Kato? Ni ne kata?
Shafa ka ji.
Ya ta tunga kuma ya ba su goyon baya, mahaifinsu ne, amma kuma kashi daga bisani ya ɗaura akuya ne ta tana ci masa ganda. Menene sirri kuma menene dalilin haka?
Ko alkali ne ina tsaye da ana ko shari'a ake ji sai ne sai mun kaza ki ne zabga mata ƙwarya.
Gidan Zawarawa. Kamfanin Kintata TV suka ɗauki ranka muku wannan ƙatacin shirin mai suna Gidan Zawarawa.
Wanda yasa kuka daina zawarawa ne? Me matsalar ku da su?
Baka zuwa ka bada ka karɓo bashin kaza? Kwana nawa ne zaka maida mu?
Kura ce ke da za a karɓo bashin kaza?
Gidan Zawarawa. Mashirin shirin Sabi Abdullahi Bichi, ba da umarni Ismail Khalil Ja'in Mahi. Gidan Zawarawa.
Kawai ki tawo gida. Duri duri na ne.
A kan mahaifiyarka zan huce.
Da ina.
Na rantse da girman Allah, mugun tsinannen duka zan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni zaki daga Salma.
Da na kawo masara cewa ne ita za a riƙa ci kullum.
Kowa ya zo zai aure ni sai a ce gidan mu ba sa zama aure.
Turkashi lalle kan in nan aka fara. Turkashi lalle ku an ɗauko ruwan dafa kansu. Turkashi lalle mahaifinsu shine uban tafiyarsu. Turkashi a ina gidan zai kare kuma daga ina ake buɗe ƙofarsa? Gidan Zawarawa.
Ba zawara, zawara nan uwar san banza.
Allah ya baka sa'a.
Haihuwa ta kai, za ta zo kaina tana mun faɗa. Bashir, sai ka sake ni.
Ba zan sake ki ba.
Bashir, sai ka sake ni.
Ba zan sake ki ba.
Bashir, in ka haifi cikin iyayenka, in kai ɗan halak ne, in kai haifaffe ne cikin Saude da Abubakar, Bashir, ka sauwaƙe mu.
Wannan shiri na Gidan Zawarawa dama ce ta musamman da zaran ya fara fita kuna iya samun su a duk gurin 'yan downloading da suke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Gidan Zawarawa. Wani gidan sai mai mukulli.
An ji kunya. Kun zo gwangjanjan da ku, kowa ya zo cin ɗa'ami. Tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba, ba a yi mar rana ba. Sai da ƙasa ta rufe mar ido, sai a zo a tara ƙartai a ta hira.
Dan me zaka zo kana wulaƙanta mutanen da suka taru don siyo baban kasuwa? Wannan ya za kuma shi na wani.
Sungumin rama tsiyar kasairan shuka agundura yake mai fafutukar sai da kadarar ban takaici.
Salamu alaikum jama'a. Wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne. To yanayin rayuwa, rashin lafiyar sa magani ya cinye. A kasuwa yake inda mai buƙata, ba mu da komai.
Ya karci ƙasa ya ku karkatar da kunnensa, yana shirin cefanar da masallacin Juma'a.
Zan lale ₦50,000 in baka, ka bar magana sayar da masallacin nan.
Kai da Allah rufe mana baki, yaushe ka san kuɗi? Wannan masallacin da shi na dogara, da shi zan yi arziki.
Hanyar da ka biyo, ka bi ɓarauniyar hanya.
Ni kam shaida ne.
Mu mazhabar Imam Maliku muke bi. Akwai hubusi, akwai anta wa aqibaka. Sani ko malam ya karanta.
Ni ba jahili bane, a kulumu ne makaranta. Kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado. A Bayero University a nan ne firamare. A dawo kan maganar karata da aka yi. Minti 10 ya yi min kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited su suka ce mu zauna mu kalli shirin tsaf, Kunnen Ƙashi.
Maganar sai da masallacin nan ya kamata ka manta da ita.
Masallaci ya zo a kurosin kan titi.
Me kake nufi eh?
Kamayya.
Me kake nufi?
Kamayya. Kai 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 kai.
A. Ai na gaya ma wata ranar kada ke shira ma zai.
Ya kai haƙuri.
Ina gaya miki ki saurara. Sai na kashe miki aure. Muris.
Kamar yaya?
Gidanta zan je in kwana.
Tabɗi.
Duk rashin mutuncin ka, ka taɓa zuwa tsakiyar kasuwa ana kasuwanci kai kashi a tsakiyar kasuwa, ka taɓa yi?
Kwayin ɗinka ya ƙone. Watan hankali ya ƙaura daga gurin ka ko?
Ke idan ka nuna min yatsa sai na karya yatsan na sa a baki na cinye na tofar da kashin.
Ashe mai ya ce ke kenan.
Daban wahala wajen gane farin furfurar farar tinkiya. Kunnen ƙashi.
Sai na kashe ma aure.
Gyarjejen ƙato da kai ka sako jallabiya ka ce zaka kwana mun a ɗaki kawai saboda ina auren ƙanwarka.
Ayya, daga baya kenan.
A 'yan iskan wannan zamanin ko na baya, kai waye kai?
Tun ina ciki ake sallah da ni. Ke Hasiya, ke ta ba. Kwatance baya yi wa mage ragama sai ga idan ta gane baduku. Yauwa, Allah ya ƙwace neman kowa a sake sabon nema.
Kunnen ƙashi.
Barin tatso kyau na, ina da kyau?
Sosai ma.
Okay, tu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kasa ta rufe idan Alhaji shine zaka ci amanarsa.
Ke ma kin ci amanar babanmu.
Da wallahi yau sai dai ai wacce za
Ai wacce za a yi. Haba dan Allah, ya zaki mun haka? Kin ga kakki mun haka dan Allah dan Annabi. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tablet.
Mashirin shirin shiryawar shirin Ɗan Isiya Abdullahi, mataimakin mai bada umarnin shirin Hamisu Yusuf Ayaki. Fita da sahalewar bada umarnin shirin yana zuwar muku kamar haka: Musa Mai Sana'a.
Duk wanda ya fi ni arziki sai neman asara.
Wake baka ci, wake baka sha ne?
Babu.
Kai, wannan yaro ba shi da mutunci.
Yaro sai ka ce tubabbe.
Ni kuma zan tura 'yan sanda a kama.
Kunnen ƙashi.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kai, in kai ba ka je ba, ni ban taɓa bari kai ne ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata ƙawataccen shirin nan namu mai suna
Ranar da kuka ƙara ganina a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke idan ba a bar ƙofar gida ba me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a rai.
Addababbu. Daukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Dan Azumi ba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
Adababbu.